Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin alheri, yan uwa. Wai kun san abinda Baba Cani yayi? Baba Cani, Allah ya saka maka da alkhairi. Wai jama'a, ina mayaudaran ga da sun kaga cewa ashe suna da wani ƙuduri nasu na daban da suke so shugaban ƙasar Nijar ya amince musu da shi. Shi yasa kuka ga malalacin da ya ɓacin ƙasar Nijar ya ci mutuncin Nijar, ya je can yana nuna Nijar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne, wane ne za a haɗu, za a yi menene, za a yi kaza, za a yi kaza. Ana tambayi shi ya zancen haɗuwa shugaban ƙasa da shugaban ƙasar su, yana cewa mi ake ci na baka da zuba ne, ya ce ai abu abun sauri bane, za su haɗu, za a wani ne. Duk wannan munafurci da suka zo suka yi lumbu-lumbu da menene menene duka, ashe bututun gas din suke so ya ratsa ta Nijar ya fita ya shiga ta Algeria ya tafi zuwa ƙasashen waje. Shi kuma Baba Tani ya ce ai in ka iya ruwa baka iya laka ba. Sai Baba Tani ya bar su a hakan, ashe yan uwa ɗaya uba ɗaya ake. Amma maganar wai a kewayo a yi daɗin baki ta ƙare, an daina yi ma Nijar wannan renin wayo. Shi sa ga ɗan Nijar ma yanzu babu wanda zai tashi ne mai wayo, shi mai wayo, shi mai dubaru kamar yadda an ka saba. Ana faɗin 'yan Nijar ai haƙuri gare su, mantuwa gare su, an ka musu abu shikenan, da an ta an ba su haƙuri shikenan sun manta, kullum a cuce su, a yi musu maganganu masu daɗi, shikenan an gama da su. Kai, sai Baba Cani ya ce ina, ba haka bane. Ana nan aje mu je, aje mu je, yanzu sai aka zo aka nuna mu cewa an kansale wannan magana cewa bututun ya shiga. To yanzu ku jira ku ji karnuka yadda za su fito, ku jira ku ji karnukan su yadda za su watsu a social media su yi ta bayani ai kaza ai kaza. Yanzu dama abin da suke so kenan. Kuma muna kira da shugaban ƙasa General Baba Cani, muna buƙatar dan Allah Algeria da take nan tana ma bayan Allah nan cin kashi 'yan uwanmu 'yan Nijar, a hana musu shiga da kasuwanci, a hana musu menene. Don haka muna kiran Baba Cani ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki shi ma akan wannan ƙasa ta Algeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Partage la famille.
Alhamdulillah, masha Allah. Bisa ga kokowan da muka yi yau har ya kai akwai kamfanin sadarwa da su ƙara san mega, wasu ƙara dai san mega. Amma duk da haka nan ni na ji ba shi bane ba a gabana, ni a gabana magana ce ta ƙarin shiga. Ku bi ni ku sha ba labari da bayani, ku shurari bidiyon nan tuwar kuwa ƙarshe. Assalam, salam, salam, la famille, la famille, barkamu da warhaka la famille. Na ku ke magana yau da kullum Peace Ambassador. Ƴan uwa, ina son mu gane abu guda. Wato idan aka shana kokowa ta neman wani abu, musamman abin da ya danganci al'umma gaba ɗaya, ba a zira ma mutum guda ido a ce wai shi ake so ya kwato wannan incin. Wannan kokowa da muka ɗauko ta ganin cewa dole mu talakawa sai an kawo mana sauƙi game da maganar sadarwa, inda muka samu kamfani uku a cikin ƙasan wanda suke ciye mana tuwa a ƙwarya a matsayin mu na talakawa, inda na bada misalai cewa kamfanin nan talakawa ne ke riƙe da su a yanzu. Tunda duk masu kuɗaɗen mu na Nijar gaba ɗaya kowa ya sa wifi, kowa ya sa Starlink, tun daga gidan shi har biron shi office har majalisa har daga cikin motocinsu, kenan ba su aiki da mega ko kredi. Mu ne talakawa, mu ne ke amfani da kredi da wani mega da wani afe da sauransu, kuma mu ne abin yake ce mutuwa ƙwarya. To haka ina son mutane su gane ke cewa masu yawan kira na wai yaushe ne hallo shuru hallo kaza ba a san. Kada ku manta cewa mu a kokowar mu, a kokowar da muka yi har aka samu dai san mega, aka samu sammo na ƙari, kuma aka samu dai san mega na ƙari. Me duk da haka ni na haito na wanda abin bai ishe ni ba, ni magana nake sa ƙara mana shiga. Ya za mu cimma wannan gurin na ƙara mana shiga? Dole sai kowa ya kama. Menene kamawa? Cewa muka yi wanga tambarin shine muke son kowane ɗan ƙasa ya hauda a matsayin photo de profile ɗin shi, ya sa su a WhatsApp ko TikTok ko Facebook. Wannan idan aka yi mutane suna cewa muna goyon bayan ka, kuna goyon bayana ta kaka. Ban ce kuɗi ke bukata ba ko wani abu. Goyon bayan shine in ka hauda wanga abin to kai goyon baya. Wannan ko kuwa babu kuɗi ciki, ba a ba mu kuɗi, ba mu ba da kuɗi, ko kowa ce ta neman inci. Don haka muna ma Allah godiya ba mu shugabannin suka zo saboda mu kenan muna da ƙarfin gwiwa. La famille, partage mon
Wata sabuwa, wata sabuwa jama'a, an ɗora majalisar dokoki, an girka majalisar dokoki, wa'annan mutanen wanda ake ce ma deputation, diftoci, wakilan al'umma. Sai CNSP ta yi magana akan cewar za ta aza wakilan al'umma, an ɗauki mutum 180. To menene amfanin majalisar dokoki? To ta ina gizo ke saka? Menene ƙaruwar talakawa ko kuma amfanin wa'annan mutane?
Wannan mutane dai, abu na farko, an taka rawar gani ƙwarai. Akwai mutanen da talakawa ba su yi zaton cewar za a ɗauke su ba, a ce su ne wakilan al'umma, sai aka ɗauke su. Ire-iren su Nuhu Arzika, su Malam Hassan, mun yi murna, mun yi farin ciki. Wannan zaɓen majalisar dokoki da aka yi, an ci société civile, farfarin hula, mutane wa'annan 'yan ƙungiyoyin fararen hula sun fi kowa yawa cikin tafiya. Wannan abu ne wanda zai ba da haske, abu ne mai kyau. Amma yanzu me muke tunani ko me muke so? Jama'a, majalisar dokoki ko wa'annan mutane da a wakilta, wakiltan talakawa, su ne wurin da ake kawo ƙudurin doka, a kawo wata doka a ce shugaban ƙasa ya kawo ko kuma an kawo, ana son mutane su sa hannu, sai a shugaban ƙasa ya sa mata hannu da izinin ƙasa da izinin kowa. Don haka wa'annan mutane amfaninsu, idan har ba su yi aiki irin na 'yan siyasa ba, suka yi aiki na ƙasa, na kishin ƙasa, to su ba su isa su sa ba, amma sun isa su hana. Maganar su sa a yi wani abu cikin ƙasar Nijar ba su isa ba. Majalisar dokoki ba ta isa ta sa a yi wani abu ba, amma tana iya sawa a hana. Domin duk abin da za a yi, dole ne sai wa'annan mutanen wakilan al'umma sun ɗaga hannu sun ce sun yarda da izinin ƙasa kenan. Misali kamar Barkhane da aka kawo Turawan Faransa, ba President Bazoum ba ne ba a iya kawo su da izinin majalisa. Wa'annan duftocin su ne suka ci amanan mutane da su Bazoum in suka gama kai, amma wa'annan mutanen su ne ba muke mancewa, muna barin su baya. Dan mi kowane mutum bai gayin mutanen nan da suka ci amanan mutane? Su wa'annan mutanen su ne suke sa hannu su ce sun yarda da izinin su, da izinin ƙasa, da izinin talakawa a yi abu. To shugaban ƙasa bai isa yanzu yayi wani abu ba sai wa'annan mutanen sun ce sun ba da goyon baya, sun yarda duk abin da za a yi nan gaba za a kawo doka, a kawo takarda, ce to kowa ya yarda. In kuka ce kun yarda ku wakilan talakawa, to sai a ce da izinin talakawa aka yi abu. Don haka wa'annan mutane abin da suka isa su hana shine duk wani abu wanda zai cutar da talakawa, zai cutar da al'umma. Sun isa in suka ce ba su yarda ba, to shi kenan wannan abu ba zai yiwu ba. In suka ɗaga hannu suka ce sun yarda, to abu kuma magana ta rage ta ƙare. Amma kuma akwai wata hanya wadda ake biyowa da wa'annan mutanen wanda mu ba mu sani ba. Wa'annan mutane, ku sani, duk lokacin da za a yi wani abu wanda zai cutar da talakawa ko arzikin ƙasa a kwashe ko a katura ko a kai wani abu, biye su ake, ana raba musu kuɗi, ana ba su kuɗi. In aka ba su kuɗi sai a ce to gobe za a aza wata doka ta kaza, da an kawo kawai kowa sai sa hannu. Haka aka yi lokacin Bazoum, aka rarraba musu kuɗi, suka ansa, suka ce sun goyi baya Barkhane ta zo ta zamna. To yanzu wa'an ga ku sa ido, nan ne an zo gurin za mu ganin in kishin ƙasa, za mu ganin su wane ne ke kishin talakawa, su wane ke kishin al'umma. Nan gaba za a yi magana akan misali kamar uranium ko zinariya ko man fetur. Za a yi magana cewar ya kamata a riƙe kuɗi ko a ƙara ko a tono ko a yi wani abu. To duk abin da nan gaba kuka ga an yi, to ku sani wa'annan mutanen da izinin su su ne suka sa hannu. Can duk abin da su Tchiani suka yi ba da izinin kowa ba, ganin damar su ne, abin da suka yi niyya kawai suke yi. Ba wani wakilan talakawa, su ne wakilan talakawa, su ne wakilan al'ummai. To yanzu an ɗauki wakilan talakawa mutum 180 aka ɗauka. Mutanen duk da suka yi ta kuwa a cikin social media ko suka yi ta kuwa a waje, jama'a, ba su ne ba. A'a, akwai mutane da ke can gida wanda suke ta cewa a kama Bazoum, a kama Muhammadu Isu, Bazoum ya ci amana, sojojin nan sun zo don talakawa, sojojin nan su ne in kishin ƙasa, sojojin. To duka majority wa'annan mutanen wanda ba su taba suka CNSP ba, ba su taba cewa ba ga wani kuskure da CNSP ta yi, su ne aka ɗauka aka yi ma wannan matsayin, su ne aka ɗauko aka ce to wa'anga su ne suka san tafiya, su ne suke tafiya. Yanzu an zo gurin, za mu gani yanzu da wa'annan mutane da CNSP su wane ne ke kishin ƙasa, su wane ne kuma suka hisan ƙasa. Yanzu muna jira mu gani nan gaba menene za a yi kan arzikin ƙasa, menene za a yi kan tafiya da Turawa ma'amala, menene za a yi wanda za su ba da goyon baya. Za su iya aza doka, su ma su iya aza wata takarda su rubuta wani abu, su ce yau misali za su iya yin gangami su taru su ce shugaban kasa suna da buƙata a tono uranium ina da a hidda Nijar da talauci, suna da buƙata a rage info, suna da buƙata a rage takas, suna da buƙata a rage kaza. Su kai a majalisa, su ba shugaban majalisa, su ce to ga abin da suka yi. Misali in suka ba da suka ce shugaban kasa yanzu in shugaban kasa bai sa hannu ba, to su sun biya, sun fita daga haƙƙin mutane. Kamar yadda su Ladan Tchiana suka yi a lokacin Bazoum, suka ce su ba su yarda aka Barkhane ba, ba su goyon bayan aka Turawa. Wannan kowa ya gashe da su ne. Don haka yanzu an yi tafa, yanzu za ta kare kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijar, na muku gaisuwa da fata alheri, kuma ina fatan da Allah wanda ya samu wannan bidiyo yayi partage. Jama'a, ça c'est un bon nouvelle. Wannan nouvelle ce mai kyau. Alhamdulillah, kamar yadda za ku gani wannan takarda da na kahe maku ita ce wadda sabin ƴan majalisa waɗanda gwamnatin Nijar ta sama takarda su hannu ta ɗauka kwa, sai in ce ta ɗauka kwa.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wallahi mun yi murna kuma abun yayi shawa sosai. Paske mun diba mun gani duk wani kamar yadda muka yi kira, kowane a cikin Nijar an samu an sa su. Kowane mun diba yan société civile, malam waƙe, kowane ne ya samu ya cinci representation su cikin wannan abin. To alhamdulillah. To amma saƙon da muka son mu aika a ciki shine babban mai muhimmanci. Saƙon shine ke da muhimmanci. Menene saƙon? Abin da muke son mu ga ciki shine gwamnatin Nijar ta sani kira guda na gare mu, kira na gare mu, muna kira na ga gwamnatin Nijar wanda muke so kuma dan Allah shi ma gwamnatin Nijar har yanzu a yi hankuri, ko kuma in ce su ƙyan majalisa da kansu. Allah Ubangiji ya ba su izinin ɗaukar doka ta cewa idan aka kawo ƙudurin doka a cikin assembly, zaɓe za a yi, a je a jefa ƙuri'a. Ɗaga hannun nan mu shine ba mu yarda da shi ba. Ba yadda za a yi a yi gaskiya idan ɗaga hannu na aka yi cikin assembly, ba da za a yi a gaskiya. Abin da muke nema ga shugabanni, idan aka kawo ayar doka, to ƙuduri na doka aka ɗauko wanda aka so a tattauna a kai shi, akwai wanda ya kamata a ce wanda ya kamata abu ne na gina ƙasa, na ci gaban ƙasa, ko kuma wani abu ne aka zo ana so a yi wani aiki a cikin ƙasa, wannan ana iya tsaya tunda mun san sai dai bakin ƙasa wanda bai ci bai ɗaga hannun shi. Amma duk wani abu, akwai abubuwa da ya ire-iren waɗanda suka shahi tsakanin shari'a, ko kuma akwai wani abun da ake so a canza, ire-iren waɗannan idan an kawo su assembly, in ana son a yi gaskiya, in dai gaskiya ta ake so a yi, to kada a yarda da ɗaga hannu, a je a jefa ƙuri'a, a je a ƙuri'a samu majority waɗanda suka yarda a yi wannan abun da waɗanda ba su yarda ba. Shine gaskiyar magana, kuma shine zai tasiri a cikin wannan majalisa, saboda an ce in baki ya ci dole na ido su kumya. Yau Allah na tuba, idan aka ce ire-iren waɗannan na za a yi, har yanzu ɗaga hannu za a yi cikin wannan assembly kin, to wallahi ba za a taɓa gaskiya ba. Saboda idan aka kawo wata ƙudurin doka war ta shahi wasu, surtu waɗanda suka yi handama kuɗin ƙasa, waɗanda suka handami kuɗin ƙasa, for example mutum ya ci miliyar 5 na ƙasa, kuma ana tsammanin shari'a ta za a kawo dosen shi assembly, a ce za a magana akan dosen shi, wallahi ya iya rabe miliyar 1 ko miliyar 2 ya tsira da uku ɗin nan, yana iya rabe su ga mutane. Kai da an ka ba dai ba a zuwa assembly ka ɗaga hannunka, ba shi yiwa. To in an ka ta zaɓe, wallahi sai ga sai an nan na za a hidda gaskiya. Da haka abin da muke kira gwamnatin Nijar kuma da 'yan majalisa waɗanda aka ɗauka, muna tsammanin za kuwa ƙasar ku adalci, saboda duk harshen shari'a shi ya kai ƙasa haka. Duk wani abin da ke faruwa a rashin shari'a kai shi haka, rashin tsaye shari'a kuwa, ba na ce babu shari'a ba, ina nihin a tsaye da ta gaskiya, a tsaye da wadda kowa da kowa zai iya yarda da ita. Saboda haka shine a kiran da muke son mu wa wannan gwamnatin. Wallahi wannan da aka ɗauko duka, kowane jiha, kowane an ba su haƙƙinsu, duka wata ƙungiya da wani menene, kowa an ba su haƙƙinsu. Wannan shine adalci, wannan waje an yi adalci wallahi, kuma Allah Ubangiji ya taya su riƙo. Wanda ka ga yayi wata magana, sai dai wanda ya ji taƙaice shi ba dokai ba. Amma duk yadda an kai an sayo wani naka, jiha ku ta sayo mutum, ko kuma in kai jiha ku ta sayo mutum, ko kuma department kin ko arrondissement kin ku ta sayo mutum, to menene a ciki? Sai mu ce alhamdulillah. Amma wannan shine kiran mu ga gwamnatin Nijar. Mu dai ba mu yarda a daga hannu cikin assembly ba. Idan an kawo ƙudurin doka wanda ake so a ɗauka na gaskiyan magana, ka a daga hannu, a je a yi zaɓe, a aje keskin zaɓe no da wi, a je a zaɓa, shine gaskiyan magana. Amma wallahi har gobe in dai daga hannu za a yi assembly Nijar, to wallahi ana gidan jiya. Wannan shine kiran mu ga gwamnatin Nijar, kuma shine kiran mu ga sabin yan majalisa da aka ɗauka. Muna nema kuma Allah Ubangiji ya ba su izinin yin adalci. Kuma kira na muke, ba mu exige ba, mu dai mun yi kira, kuma shine korafin mu mun gai. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.